Muna kyautata san Tinubu zai yi ƙoƙari ya taka kowane ne. Wayanda suke satan mai a ƙasar nan an san su. Za ka ga community duk pipeline ya bi, amma an sa pipe ana ta ɗiban mai, ba wanda ke magana. Kaga kowa da kowa yana ciki, da sojojin ne, police ne, sarakuna da gwamnoni, 'yan siyasa manya-manya. Kuma sun saba, misali NNPC ta fito da ganga miliyan 2 a rana, sai a sace rabi. Tun yana kwance a ɗaki, kowane wata yana ganin biliyoyi na shiga. Kuma noman ma ba a iyawa yanzu saboda sace-sacen mutane da ake. To muna son Tinubu ya yi ƙoƙari ya haɗe miyau, za mu mara mushi baya, kowane ne a taka shi. A lokacin Najeriya da za ta kyau, in ba ya yi ka ba haka za a tafi. Muna kira ga shugaban ƙasa ya dube mu a Confederation na APC Support Groups. Aikin da muka yi aka kawo gwamnati, yanzu ma mutane sun fara zagin. Taro mun kira taro ne saboda wannan wata wata ne mai alfarma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da Alkur'ani, kuma cikin wannan watan Allah yana yanta bayi, kuma an gaya mana cewa mu zama mutanen kirki, mu so kowa da kowa. So saboda haka da kuma yanda Najeriya take ciki yau, ka ce to bari mu haɗa shan ruwa. Kaga dai kristocin sun zo, duk mun haɗu, mun ci, mun sha. To haka nake son shugabanninmu ma su ma su yi haka saboda radadin da ke cikin ƙasa yanzu. Na farko kenan. Na biyu, muna kira ga shi shugaban ƙasa ya dube mu a Confederation na APC Support Groups. Aikin da muka yi aka kawo gwamnati, yanzu ma mutane sun fara zagin. Ya kamata a zo a ɗibi mutane mu ba su appointment, mu taimaka ma gwamnatin nan, saboda mun ga wasu wayanda aka ba appointment ba abin da suka sani. Mu kuma scientists ne, technocrats ne, seasoned administrators. So saboda haka gwamnatinmu ne, duk zagi da za a muna ci gaba da zagi, amma muna fatan watanni 11 nan da muka yi, 'yan Najeriya su yi haƙuri. Yanzu gashi na ya ce Sokoto, abin da su Ami Ali suka yi suka kange Najeriya, an buɗe boda jiya, kuma an saki, ya ce daga Sokoto duk inda custom suka rufe suka ƙwace shinkafa, dawa ne, menene, ya ce a saka ma masu shi, sannan su kuma su je su sayar don a karya price ɗin abubuwa na yanzu da muke saye kayan abinci. Wannan kenan. Kuma an buɗe boda, abubuwa za su yi mana kyau. Muna kyautata san shi shugaba Tinubu zai yi ƙoƙari ya taka kowane ne. Wayanda suke satan mai a ƙasar nan an san su. Mele Kyari ya yi magana, ko da yake ya ce har da talakawa ma suna ciki. Maybe abin da yake nufi shine yanzu ka tafi titi nan zaka ga yan bumburutu ya je ya sayo station maybe ₦600, sai ce maka 2,000. Shi ma kaga ya shiga cikin masu sata. Maybe shi yasa shi Bele ya wannan magana. Kuma daga can manya-manya za ka ga community duk pipeline ya bi, amma an sa pipe ana ta ɗiban mai, ba wanda ke magana. Kaga kowa da kowa yana ciki, da sojojin ne. Sojoji su suka fara yi tun daga 1993 ka fara kwashe manmu, police ne, sarakuna da gwamnoni, 'yan siyasa manya-manya. Kuma sun saba, misali NNPC ta fito da ganga miliyan 2 a rana, sai a sace rabi. Tun yana kwance a ɗaki, kowane wata yana ganin biliyoyi na shiga. Kuma noman ma ba a iyawa yanzu saboda sace-sacen mutane da ake. To muna son Tinubu yanda yake shi daga Lagos City ya yi ƙoƙari ya rufe idanun shi, ya haɗe miyau, za mu mara mushi baya, kowane ne a taka shi. A lokacin Najeriya za ta samu da za ta kyau. In ba ya yi ka ba haka za a tafi. Da ƙarshe, wayannan yara da aka kama na Kuriga, muna son, ko da yake ya yi bayani jiya kuma ya gaya ma sojoji, ya ba su wa'adi a dawo da yaran nan, kada komai ya same su. Haka mata 300 da aka ɗiba daga Gamboru Ngala, a dawo da su babu tsangwama. Ƙasar nan za ta yi kyau don mutanen mu samu su yi noma. Muna noma abincin da muke ciyar da kanmu.
Amma ana smuggling, ana fita da shi. Saboda haka mu tashi tsaye, kuma muna kira gare shi, silos ɗin nan, in aka kawo maka map yanzu na silos da ke Najeriya, wallahi har local government akwai su. In aka buɗe ko da rana ɗaya ne, abinci sai ya zama ya su ya buɗe su a ba talakawa abinci su ci. Daga ƙarshe ya zo ya ba mutanenmu appointment, support groups. In yi haka, abubuwa ma da ke faruwa yanzu cikin gwamnati ɗin zai ragu, domin mun zo ne mu gyara ba mu bata ba.